Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu, masoya, 'yan uwa da kuma abokanan arziki. Muna godiya da irin gudunmuwa ta addu'o'i da ta'aziyya da muke ta gani ta wurare daban, wuraren da ma ba ma tsammani. Mun ga saƙon gaisuwanku, kuma Allah ya saka da alkhairi, kuma Allah ya ji kan ɗan uwanmu Kamal Aboki da Allah ya karɓi ransa. Sannan ina son yin amfani da wannan daman a dukkanmu mutane, kowa da kowa, don girman Allah, idan har akwai wanda ya san yana bin Kamal Aboki bashi ko aro ko wani abu da ya san nasa yana wurinsa, don girman Allah ya mana magana saboda mu sauke haƙƙin da ke kansa ko da ya ci, mu sauke mai wannan nauyin, saboda kowa ya sani Allah baya yafe bashi. So shi yasa muke so mu amfani da wannan daman domin a bamu gudunmuwa ta wurin faɗa mana cewa ana bin sa wani abu, a mana dropping comment ko kuma a bi mu ta private a mana magana, don girman Allah, don girman Allah, domin mu cece shi daga azaba ko wani abu ta bashi. Sannan kuma ina son yin amfani da wannan dama in ja hankalin mutane. Akwai accounts da mutane suke ta buɗewa da sunan Kamal Aboki saboda rashin imani da rashin tunani da jahilci namu mu mutane. Wai kuma musulmi ne zai yi wannan abin, fi sabilillahi. Ka ɗauki ka buɗe account, ka dinga bin mutane kana musu magana, kana cewa wai a turo ma kuɗi saboda Kamal Aboki ya rasu, a turo ma kuɗi na kai. Don girman Allah mutane, me kuke nema ne a duniyan nan? Kai ba izina ne ma a gare ka ba ma mutuwar Kamal ba izina ba ce a gare ka? Wai har za ka yi amfani da kafofin sadarwarsa ka ce a tura ma kuɗi saboda rashin imani da rashin tunani da doɗewar basira? Haba, dan Allah dan Annabi. To dan Allah, duk wanda aka yi ma wani magana wai ya turo kuɗi ko ya yi wani ba da wata gudunmuwa, in dai har ba cikinmu ba ko cikin wani makusancinsa, so don girman Allah kawai wanda ya tura. Wannan magana ƙarya ce, ƙarya ce, ƙarya ce. Ba wanda aka yi ma magana aka ce turo kuɗi ta TikTok ko ta Facebook ko ta wani abu akan Kamal. Ba mi wannan tsarin ba. Don girman Allah mutane ku kiyaye. Ga ire-iren account ɗin nan za ku ga na yi posting, ga ire-iren su. So don girman Allah mutane ku kiyaye, ku kiyaye, ku kiyaye. Me naka kai da za kamata kai masa addu'a yadda ake masa kyakkyawan zato, amma sai ka zo da ka bijiro da wa'annan abubuwan, fi sabilillahi. Wannan bayi ba ne fa kwata kwata fa. Allah ya samu dace. Na gode sosai.